Duniyar Nishaɗi. Masu mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Nishaɗi.
Nishaɗi.
To kuma kamar yadda muka gaya muku cewar za mu riƙa ɗauki ɗaiɗai. Wato za ku dinga jan mu da muryoyi kala daban-daban. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ina zagayawa can ta baya wajen gona kore, sai Allah ya sa na ci karo da Ƙaraye. Na ce to wannan karan fa masu sauraro sun yi kamu.
Gaskiya ne.
Don haka ka gabatar da kanka.
Ni sunana Yusuf Ahmed Ƙaraye.
Na'am.
Ga ni a wannan zaure na nishaɗi.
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 Duniya ce.
Duniyar gaba ɗaya ta nishaɗi.
Yawwa.
Eh.
To, masu mu, ya ruwa, ko da yake ruwa ya fara ja baya. Ga yanayin yadda damuna take tafiya, sai mu ce ta fara Ban kwana, eh.
Ta fara ɗan ja da baya. Gaskiya ne.
Kuma dai daga ziyarar da muke kaiwa, wato amfani yana ko in ce yayi kyau.
Yayi kyau, alhamdulillahi. Amfani yayi kyau.
Ya gonarka?
A gona ta fara mun ga muka ai shinkafa ta fito sosai.
Sai dai na ga kayi ratse da dauro sosai. Ka san yana da zafi ba.
A to ai Yana da zafi.
To.
Eh, saboda ai ka san shi dauran nan abin da yasa ake sa shi a gona ba don komai saboda masu higa ciki.
Masu shiga.
Eh, saboda ka san fa yanzu al'amuran fa sai a hankali.
Sai a to ai yanayi ne na rayuwa.
Na rayuwa, gaskiya ne.
Sai dai a ce Allah ya kawo mana sauƙi.
Gaskiya ne.
Kuma mu kaga ai a wannan fage na duniyar nishaɗi, wato dalilin da yasa kullum muke ƙoƙari mu ga mun tattauna da al'umman saboda kada mutum ya bar wani ƙunshi a zuciyarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kana tafiya ka ji kif ko kuma ka ji kawai kamar an kira sunanka.
Kif. Eh.
To da yake abin bana 'yar gida ce.
Gaskiya ne.
To ga Getsa ga Ƙaraye.
Ga Getsa yau ga Ƙaraye.
Haka.
Eh, ga kuma Dutsen Amare.
Ai nan madatsa ce.
Nan madatsa ce inda muke fafata da ku.
Inda aka fafata.
Eh.
Kuka buga wani kulli kuka zama ruwa. Ko ba haka ba?
To, ina jin ka.
Ato, idan dai lokaci yayi zan fasa kwai da yawa.
To ai ka san dai in ruwa ya ruwa fa sai fa kwarawan asali. Domin mu da muke da ratsanga a Ƙaraye.
Gaskiya ne.
Domin fa ka san ita ratsangan nan fa.
Eh.
Zamanin da.
Haka.
Da babban sallah ko karamar sallah.
Eh.
Sai ka rinka jin kiɗa na kangal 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 gangal gangal gangal.
Rangal
To su ma mutanen ɓoye su ma sun ga sallah ta yi.
To yasa ai nake kafa kafa da kai.
Eh.
Yanzu dai ba mu labari.
To watan Alhaji Kabiru.
Na'am.
Wani labari ne.
Na'am.
Ka san ita Sundu.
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 Ah, kasuwa mai albarka.
Ka san Sundu ce kasuwa ce mai albarka kuma kasuwa ce mai motoci.
Gaskiya ne.
Kasuwa ce kuma ita wannan kasuwa.
Na'am.
Dukkan abin da ka sani a Sundu to za ka same shi. To amma illa Sundu ba hanya.
Ga dai kasuwa.
Ga kasuwa iya kasuwa Amma ba hanya.
amma ba hanya. To kai.
A'a. Ga kuma gari ya gari gari ya gangamo hadari ya ɗauka.
Lokaci irin wannan kenan.
Lokaci irin wannan sai dai ka ji rugugugugugu rugugugugugu.
Subhanallah.
A'a, sai wani ya ce to abin da nake so da ku a dakata. A yi sallah. Idan aka yi sallah sannan sai a zo a kama tafiya. A'a.
Kar a bi babu.
Kar a bi babu.
Eh.
Ana sallan nan fa sai kawai wani mutum shi yake cewa Getsa Ƙaraye, Getsa Ƙaraye, Getsa ce.
Mota ta zo kenan.
Mota ta zo.
Eh.
To. Dan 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 ga kuma hadari ya haɗo.
Allah ya sa ba shine liman ba.
Watan kana jina ko?
Na'am.
An yi raka'a ɗaya ta ɗaya.
Na'am.
An zo za a yi ta biyu. Kawai sai aka ji ana cewa Getsa Ƙaraye, Getsa Ƙaraye. Ai kuwa liman ɗin nan kawai sai ya sallame kaɗa kai tafiyarsa.
Ya basu?
Ya basu.
La ilaha.
To mutumin Getsa ne ko mutumin Ƙaraye?
Eh to wannan kasan da yake an samu fasahar zamani.
To.
Za mu zuba a Google za mu duba. Kasan shi Google da kake ganin sa akwai wani labari a kan shi.
To kamar ya?
Za mu zuba idan a wata manhaja ce da ake tambaya. Don haka a shiri na gaba za mu gaya masu sauraro.
To.
Amma ni jikina ya fi ban mutumin Ƙaraye.
A'a ina.
To bari mu je kamar yadda na ce maka.
Gaskiya ne.
Batu na manhaja ta Google. Ka san a shekaru 20 da suka gabata.
Gaskiya ne.
Aka samu wani ci gaba, abubuwa na na'ura mai ƙwaƙwalwa suka dinga fitowa.
Duk abin da kake ana kallon ka.
Wato ka gane ko Ƙaraye?
Eh, ina jin kake yi.
Sai wani bawan Allah ya tafi birni je yau karatu.
To.
Da ya dawo irin wayan nan bata daɗe ba.
Eh.
Ka san shekara 20 baya sai wani da wani.
Sai wani da wani.
Yana zaune a ƙauye.
Sai ya fito da wayan nan yana mammatsawa.
A'a.
Sai aka ɗan tara haka. Ka san dole za a zo a ga sabon abu.
Sabon abu, kowa bai san shi ba.
A'a. Sai wani abokinsa yake cewa, wai Idi, wai nan ina ka shiga a wayan nan? Sai ce ai nan shine Google.
Ta.
Ka gane ko?
Eh.
Yace nan shine Google. Yace me kenan? Yace wata fasaha ce wadda duk abin da ka tambaye a duniya Zai gaya maka me ya faru.
zai kawo ma. Me ya faru?
In suna ne zai gaya In guri ne zai In wata matsala ce zai warware maka.
Zai gaya maka. Zai gaya maka. Eh, kullum.
Google.
Google.
Eh mana. Sai ce to alhamdulillah Idi. Ai gara da Allah ya kawo ka. Ya ce domin Asabe ta yi yaji. Ya ce kuma an yi juyin duniya ta faɗi me ya faru tsakaninta da mijinta ɗan maka. Amma ta ƙi faɗi.
Ta faɗi.
Shi ma an sa an nemo shi.
Ya ƙi faɗi.
Ya ƙi faɗi. Yanzu shiga Google.
Shiga Google mu ga me yake akwai.
Asabe da ɗan marka.
Eh, Asabar ɗan marka. Yau ta kiki kaka.
Kiki kaka.
Eh, ga kuma Google.
Ya kalle shi, ya kalle shi. Ya ce a Google ɗin za a tambaya Asabe da ai kai ka ce komai.
Komai.
A?
Tunda ka ce komai ko ita an gama.
An gama, sai ka binciko mana.
Mu gani.
Me ya faru tsakanin Asabe da ɗan marka. Yawwa. Ai ƙarshe dai ana aka ƙura Google.
Ta.
Dan da aka rubuta sunan Asaban ma bai sani ba.
Bai sani ba.
A'a. Ai sai su Patricia.
Gaskiya.
To wato wannan shine labarin Google.
Gaskiya.
Ji labarin ka.
Watan Kebi, ka san waɗannan al'amuran na rayuwa sai addu'a.
Ana cikin yanayi Wato matsala ce ka ga mutum da safe ƙarfe 7 ku gaisa ya ce maka wai sai da safe.
Ana cikin yanayi.
Kaga ku an da An da ku.
Ba karma ba ce. An da ku.
Mu je zuwa.
Wato Malam Kabiru.
Na'am.
Ka san zamanin da.
Da.
Da can.
Da akwai daɗi.
Da akwai daɗi.
Wallahi akwai kwanciyar hankali.
Akwai kwanciyar hankali.
Eh, komai da arha.
Komai da arha. To ka san zamanin nan lokacin akwai wata garin taba da ake daka ta a turmi.
Na'am.
To ita wannan garin taba da ake daka ta a turmi, akasarin yawancin tsofaffi su suke sa ta a baki. Ake sha. Ake mamulawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Watan mata 'yan duniya irin na da.
Na'am.
To ita na zuwa wani gida. Ita ko matan nan ba ta taɓa zaton mecece da take liƙa a bakin nan ba, ta ɗauka wani magani ne da haƙori. Sai yaron ta bahi da lafiya kuma ciwon haƙori.
Na'am.
Sai ta ce wance, ta ce na'am. Ki ɗan taimaka min da maganin nan zan baya zan sa wa yaro maganin haƙorin nan.
Za a ɗan liƙa wa yaro.
Za a ɗan liƙa yaro. Aiko da ta liƙa mushi ya zabura ya tumaya ya faɗo 'yan bori. A'a, ya kama hajijiya. Uwa ce take cewa da shi wani dafin fa ke fidda wani dafin.
Yaro ya haƙuri.
Yaro ya haƙuri.
Wani dafin.
Shi ke fidda wani dafin.
Wata san yaro ya ɗauki ya ɗau babban kaya.
Ya ɗauki Ya ɗau babban kaya. Eh.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin Kebi.
Ƙaraye.
In Kebi.
Wato kasan yanayi na halitta.
Gaskiya ne.
Kowa da irin yadda Allah ya yi shi da kuma baiwar da ya mai.
Gaskiya ne.
Wannan wata unguwa ce aka yi wata wada.
To.
Wada ce mai isa wadda take da ƙanne 'yan mata dogaye zara-zara.
Zara-zara.
Ita kuma Allah ya yi ta wada.
Ga inda Allah ya yi ta.
Eh.
Ta.
To amma saboda tarbiyyar gidan. Ga ta dai ita ce a ƙasa 'yan tuƙub. Amma fa duk abin da ta faɗa haka za a yi.
An zauna.
Sunanta ya yi babba. Ya aka yi ranar sai aka ci wanka za a tafi wani biki.
Ta.
Ya yi babba ta ɗau wanka na gaya ma.
Eh, wanka iya wanka.
Baki eh.
Ta sa gazar.
Gazar.
Kake.
Ga kuma ƙannanta nan a baya. Zara-zara.
Ga ɗan hijabi ta sa.
Amma fa ba wanda ya isa ya shiga gaban yayi babba.
A'a.
Saboda biyayya.
Saboda biyayya. Ita ce a gaba.
A haka take turawa. Amma dai ana haƙura ana binta.
Kamar zamanin da za ka ga babba a gida shi yake tafiya.
To in ta faɗi magana sai a ce haka yake yaya.
Ta.
Ya aka yi aka yi aka kusa titi.
Ta.
To ka san al'ada ta kwandasta. In ya hango rukunin fasinjoji. To yakan rugo.
Dirama yake.
Ya dira ya faɗo a guje ya ɗan karɓi kullun kaya. In bai ga kullun kaya ba kuma zai nemi wani ƙaramin yaro ya tafi.
Ya tafi.
To kaga ciniki ya shiga, dole ku shiga motarsa.
Dole ne ciniki ya faɗa.
Dan haka kai kwandasta Ka duro a guje.
sai ka duro. Ta.
Kana zuwa ka kalle su, to tunda biki za a yi, kaga ba wani kullin kaya.
Gaskiya ne.
Da ya ga ba kullin kaya, wai ga sai gaya.
A'a.
Ai ya hakan da zai kawai sai sama da yaya. Ya riƙe ta game, ya ce ku zo mu je. A'a. Kai, hankalin bakan nan da ya tashi.
Ga kuma ƙanne zara-zara.
Kanne zara-zara kuma an yi sama da yaya.
Yaya tana kafaɗa.
Tana kafaɗa kwandasta.
A'a.
Ta ɓata rai fa na gaya ma, wai an raina ta. Ta ce ba za ku ce sauke ni ba, aka ce sauke ta babba ce.
Babba ce ba ƙarama ba ce.
Na ga mutumin ka ne ya duro da yaya. Ya ce ya haƙuri, wallahi na zaci kanwa ku ce. Ta ce an ma fasawa mota, aka ce an gama yaya.
Eh, an gama yaya.
To kaji.
Gaskiya ne.
Karan battar yaya Kwandasta.
Da kwandasta. Gaskiya ne.
Eh, dan kan ma faɗi unguwan ne in baka sata ansa.
Eh, a ba a faɗa ba.
Ba a faɗa ba.
Ba a faɗa ba.
To masu sauraron mu, kuna sauraron shirin Duniyar Nishaɗi.
Nishaɗi.
Daga nan gidan rediyon jihar Kano. Kuma kamar yadda muka gaya muku, za ku iya turo da labaranku a kan 07084784652 don a karanta muku.
Gaskiya ne.
Kuma a kiyayi dogon tunani.
Eh, a yanzu ba?
Duk lokacin da wani abu ya dame ka, to in ka tuna ya faru akan wani kuma ya wuce.
Ya wuce, gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sannan a matsayin mu na musulmi, ai muna da wato waraka ta zikirori da za ka dinga yi ka samu maslaha a cikin zuciya.
Gaskiya ne. Da addu'a.
Sannan kar ka zauna gurin da ranka ya fi ɓaci. Ka dinga tafiya inda kake samun nishaɗi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh, ai inda zaka tafi gurin da zaka je kai gum.
Yawwa.
To fa in ba ai wasa ba sai dai a rinka cewa a bahi kunun tsamiya.
A bashi kunu, a to haka wani ya faɗi, wai wani ya ce a nemo lemon tsami, na ce to za a ƙarasa shi.
Za a ƙarasa shi.
Wallahi za a ƙarasa ai cikin shi ne murɗi.
To ai dole ne.
To kana bashi wannan lemon tsamin.
To an haɗu.
Ya ce ya za a yi, na ce kunu mai ɗumi.
Kunu mai ɗumi.
Ya bulbuli ɗaya sai miƙo hannu. Waya ƙaro. Na gaya ma.
Wata ka tuna mun toni makoci na.
Eh, ai kafin tuna ma za mu shakata.
To. To.
Idan kuma mun shakata, Sai mu ɗora.
Eh, sai kuma mu ɗora. Gaskiya ne.
To ma sauraron mu, barkanmu da Dan mutan Ƙaraye?
dawowa.
Mu je zuwa.
Watan wani mutum ne, shi mutumin nan abokinsa ne na ƙud da ƙud, na kuma ka san abotaka ta amana.
A ƙwarai kuwa.
To mutumin nan ba shi da lafiya. Yana zuwa sai ya ce da shi, "Wani, zo in kai ka asibiti." Sai ya ɗauke kai shi asibiti. Watan suna zuwa asibitin nan sai kawai likitoci ca suke cewa ai maza a fito, ai maza a fito.
An kawo mara lafiya.
An kawo mara lafiya. Maimakon a ɗauki mara lafiya sai aka ɗauki wanda ya kawo shi nan saboda zuƙewar da ya yi.
To ya fi karan
Ya fi karan mai lafiyar zuƙewa.
Inna lillahi.
Cewa ke cewa ni ne mai lafiyar, ga mara lafiyar nan, ni ne mai lafiyar. Ni ne mai lafiyar.
To ka duba fa yanayin nan. Shine zaka ga mutum, ka gane, saboda harkokin rayuwa. Don haka ma muke kira ga 'yan uwa mata na cikin gida, a dinga taimakawa ana rage wa maza damuwa.
Gaskiya ne. Tension. Gaskiya ne.
Saboda wani zaka ga wai ya fito waje wuta, gida wuta.
Gida wuta.
Aman wuta ake, kwabarin faya.
Kwabarin faya ko ta ina.
Ko ina. Ka ga ya dawo daga kasuwa ko aiki ya kasa shiga gida.
Ya kasa shiga. Suna nan da yawa.
Ammunition ɗin da ke fita a gida.
Ammunition ne ke fita. To abu da za ka ga mutum ƙarfe 5 ya fito waje, sai a kai 12, ƙarfe 1.
To Ina gaya maka ga zafi.
ammunition ya ammunition. To.
Wani makocinmu, ya aka yi, ina jin aman wuta aka yi.
To.
Da ya fito da irin MP rediyon nan, ya samu ƙofar gida ya zauna.
To.
Kawai sai danna ta. A'a. Ɗayan dare. Kawai ka san me?
A'a.
Ai sai na ji waƙan nan ta yan fim, ta tsohuwar waƙan nan. Dawo gida dan Allah share kukanka. Ah, na ce to wannan ina jin matsala aka samu.
Akwai matsala.
Da an matsa an matsa ka ji an ce dawo dawo.
Da ka ce kai.
Na ce to duk yadda aka yi
Wannan mutanen ɓoye ne ko na sarari ne?
Aman wuta na ɗan buɗe sakata kaɗan. Na hango mutumin ya harɗe akan kujera ya ɓata rai.
Ta.
Na ce dan Allah ka koma, ya ce ba zan koma
Ba zan koma ba. Kai.
To ya kamata wato a dinga sauƙaƙa wa juna.
Gaskiya ne.
Wani gidan kuma za ka ga mai gidan ke tafasa su.
Eh, akwai wannan.
Kai ma ka daina ɓoyewa. In Allah ya sa an samu walwala.
Gaskiya ne.
A ɗan jiƙa su.
A jiƙa su.
Ko ba haka ba?
Eh, jiƙawa ita ce kwanciyar hankalinka.
Shi ne kwanci hankalin.
Ba a jiƙa ba kuma to akwai matsala.
Akwai matsala.
Yanzu ka kai wa takarda duka. Pap.
To.
Eh.
Bari mu kulle da labarin wanda ya suma a gefen gidan sai da abinci.
A'a.
Ai zagawa ya irin wannan yanayin na gaya ma.
Ta.
Ya kewaya kasuwa, ya kewaya.
Ya kewayo.
Ya kewayo. Babu labari.
Ta.
Don haka ya zo kasan wato idan girki ya girki a gidan sai da abinci na zamani.
Ai ji za ka yana ƙanshi ko ta ina.
Wani ƙanshi za ka riƙa ji ka kasa gane.
A ina ma ake yin sa.
Markaɗaɗɗen kifi ne. Ko da kakkiyar kaza.
Ko da kakar kaza.
A'a. Ai yana zuwa gurin nan na gaya ma.
Ta.
Da ya ji wani ƙanshi ya zagayo ya da kai.
Ya ce a'a.
Da ya yi walawala ya yi mata gugu. Ya zagaye.
Ya ƙasa ya nan ya nan.
ƙasa, ya tabbatar ya ɗauko hankalin kowa. Sai kuf Sai ya suma.
Ya ce ta. Ya faɗi. A'a.
Sai jama'a aka taso. Subhanallah.
Subhanallah, illallah.
La ilaha Jama'a taimaka.
Ya wantsale.
Ya suma. Wani faɗi yake ya cika aina kai bai mutu Kafa babban ɗan yatsan nan.
Annan bai cika ba. Yana harbawa.
Eh, yana harbawa.
Yana harbawa.
Dan haka wani da ya zo, ka gane?
Eh.
Ya dafa ɗan jijiyar nan ta wuya. Ya ce alhamdulillah jama'a kawo ruwa.
A kawo ruwa.
Ai su ma ya kawo ruwa.
Ta.
Ha, to ana nan hankalin mutane ana ta a kawo ruwa, wani yana a kawo mai sanyi, wani yana waye.
A kawo Eh.
Sai dan kama babbar rigarsa sai jawo shi ƙasa haka.
Ta. Eh.
Sai yau ƙasa ya ce a kawo abinci zaka ce. Da haka sai juya a kyala ruwa, a kawo abinci.
A ƙyale ruwa, a kawo abinci.
A kawo abinci jama'a.
Eh, a kawo abinci jama'a.
Dan haka jama'a masu tausayi. Wani an kawo mai plate da kaza bai fara ci ba ma zai ce a bashi.
Ta. Sai ya Ai maza a bashi.
A bashi.
Eh. A ce cirai.
Aka ɗauko ana fifita.
Ta.
Ana dannawa yana tun yana mamula yana ɗan zubarwa.
Yana ɗan zubawa.
Ya ci gaba da ta.
Ci yake, ci yake.
Ya ci kazan nan, ya ci kaza, aka kawo ruwa ya sha ya kyat.
Ta.
Aka ce alhamdulillah ai an samu.
An samu mai wannan ya samu.
Eh, wani ya zo ma ya ɗan yi mai ihsani ya ce Allah ya kiyaye.
Ayya, an ƙara mai ƙarfi.
Eh.
Eh.
Har ya tafi sai ya kira wanda ya riƙa a kawo ruwan nan.
Ta.
Sai ya ja shi gefe ya ce malam kai ne ɗazu ka riƙa a kawo ruwa?
Ya ce eh ni ne.
Ni ne. Ya ce to in ba da abinka.
Ai ba maganar ruwa bace.
To in ruwan nake so in suma a gefen kogi ba. Ya ce an kaga mutum ya suma a gefen gidan abinci.
Eh to yunwa ce.
Yunwa ce.
Yunwa ce.
A kawo abinci.
A kawo abinci.
Don haka Allah Ubangiji ya sa wannan damuna ta kawo ƙarshen duk matsalolin da muke fama da su.
Eh. Amin amin gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kuma jama'a kada a gajiya da addu'a.
Eh, a ci gaba da addu'a.
Da addu'a kuma ka a raina sana'a.
Gaskiya ne. Ko yaya take a yi ta.
Ka san akwai wanda zai ce yana cikin yanayi amma kuma yana raina sana'a.
Eh. Gaskiya ne.
Duk abin da ka san zai kawo maka ɗari da kwabo.
To yi shi.
Ka shiga.
Shiga.
Yawwa.
Eh.
Eh, Allah Ubangiji ka samu dace.
Amin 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 kebi.
Allah Ubangiji Damuna fa ta yi kyau.
Eh, damuna ta yi kyau. Eh, wajen getsan da na san dai abinci ya yi kyau.
A abinci yi kyau.
To Allah ya kiyaye dan gwahi.
Sai dai muna fama da bakin haure yanzu gonan ma kwana muke gadi. Gonan mu ta ƴan moɗa.
Ka ce wace ka zo aka so a ɗauke ka.
Wace ne na hau mangwaro aka gudu aka bani.
Aka baka.
To wasu sauraron mu dole mu karkare shirin a nan. Ku tara sati mai zuwa domin jin wani sabon shirin. Yanzu haka a madadin daraktan sashen shirye-shirye Malam Habibu Liman Kafamai, sai abokin shirin nawa na yau
Yusuf Ahmed Karaye.
Ni Kabiru Sani Ahmed Getsa da na jara gama shirin nake cewa ku kasance a cikin nishaɗi.